Tuni dai 'yan adawa a Najeriya sun yi nisa wajen kulle-kulle na hanyoyi da dabarun siyasar da suke jin sun isa musu laye ƙarfi na takalar gwamnati da jam'iyyar APC da ƙaƙƙarfar adawa a kakar zaɓen shekarar 2027 da kowa ke ta washin fare tani tun da dai tuni damunar ta kama. Bulma mafi ɗaukar hankali wacce kowa ke iya gani a gulbin siyasar Najeriya a wannan taƙi ita ce ƙyanƙyasar sabuwar jam'iyyar nan kinkimbori gingimemiyar jam'iyya mai manufar karawa da waccan tsohuwar bola gaja, wacce masu ganin baikin direban ta boda na Ololo ke faɗin dab take da tuntsira gudi-gudi da 'yan Najeriya wanda ke zaman fasinjojinta. Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, mutumin da tun shekaru 35 baya yake ta cinini canana tsakanin jam'iyyun siyasar Najeriya ko Allah ya sa ya yi dace ya darje da doron wacce zai hauta yi daidai da manufofin siyasarsa, ɗaya ne cikin gaggan iyayen ɗakin ita wannan sabuwar tawaga. Shi ɗin ne kuma a sahun farko na masu fafutuka da du'a'in Allah ya sa idan an yi hakan tafi da ruwa. A sha a yi sallah a su kole Najeriya daga baka annakiyar da 'yan tayi daɗi suka jaza mata. Shi kuwa Alhaji Sharfaddini Kantin Kwari, babban mataimakin Atiku Abubakar ɗin ne na musamman kan yaɗa labarai, sadarwa, da manufofi da kuma wayar da kai. Shi ɗin ne kuma ya zo mana a yau yana ganin baikin wasu sabbin fuskoki a fagen siyasar Najeriya da suke ta kankan ba a ɗan tsakanin nan. A lambaran a gwarancin lissafi irin nasu sai sun watsa ƙasa a garin waccan sabuwar tafiya. Allanka da kawas tu tu bakin ku ya sari ɗanyen kashi. A lamarin Sharfa akwai mamaki ƙwarai a ce suka zane da cin danko da sallahu gare su cewar idan fitsari banza ne to ka za ta yi mana ta yi idan tana iyawa. Shin ma wai menene darin gamin biri da gada? Ku ƙari kulumbotanku, ku yi takelewa da duk irin kuskundar da kuka iya, ƙwallon kare da hantar kura.
Akwai sako da na ji wani lauya Bulama Bukarti ya yi wasu jawabai wanda jawaban gaba ɗaya babu lissafi, babu hankali, kuma bai dace a samu lauya wanda ya nuna ƙwarewa a aiki kuma ya nuna ƙwarewa shi lalle ya damu da abin da ya shafi talaka. Wato zile dai ne muna wani yanayi da ƙasar tana nema ta durkushe, abubuwa komai sun lalace, tsaro ya lalace, yara sun rasa iyayensu, mata sun rasa mazajensu, yara sun zama marayun ƙarfi da yaji, gwamnati ba abin da ya damu da ita. Wanda a cikin ana cikin wannan yanayin ma shugaban ƙasa ji nake ana masa odar aje a kawo masa jirgin ruwa, a siye masa jirgin ruwa, wanda ita ta nuna cewa kwata-kwata babu abin da ya shafe shi da harkar abin da ya shafi talakan Najeriya. Abin da ya fi mai da hankali, ya za a yi ya murkushe 'yan adawa, ya za a yi in ma bai ci zaɓe ba ya yi rigin ɗin zaɓe ya zama cewa ya ci zaɓe. To sai na ji wasu jawabai wanda akwai abubuwan da su Bulama za ka ji suna yi akan Tinubu, wani abin za ka yaba musu. To kuma mutane sun fara sa shakku a kansu, ko irin ɗabi'an nan ta manyan Yahuda suke kasan ba Yahude in yana son ya ja hankalinka a abu sai ya zo ya yaƙi abin da kake yaƙa, daga baya sai ya shigo ma da manufarsa. Wanda abin da yake faruwa, suna yaƙar Tinubu. Wannan haɗaka da aka fito da ita, babu haɗakar da aka taɓa yi wacce ta gigita Tinubu, ta firgita shi, ta hana shi zaman lafiya irin wannan haɗaka. Domin a tarihin Najeriya ba a taɓa jam'iyya ran da ta fito din Najeriya ta karaɗe irin wannan sabuwar jam'iyyar da aka fito da ita ba. Duk wanda ya kwana ya tashi a cikin jam'iyyar APC ya gigice, ya ɗimauce, sun firgita, sun shiga cikin matsanancin damuwa. Domin da yawa daga ciki manyan su wasu suna kira na cewa su fa magana ta Allah sun tsorata, kuma wallahi tallahi za su iya tahowa wannan tsarin, su dama sun gaji da tsarin. To kuma kawai sai zo ya ba da sanarwa, kuma su Bulama sun zo suna ta sukan Tinubu kamar da gaske. Yanzu kuma sun zo sun soki magar. Abin da muke so mutane su muka kasa ganewa da su su Bulama, shin suna da capacity da za su iya zuwa su yaƙi Tinubu har su iya karɓar gwamnati a hannunsa? Shin
Idan ba su da capacity ma in sarfa har sa kafa jam'iyyar siyasa, duk da su ma jam'iyyar suka yi ta adawa.
Kai kuma tun da kana cikin waccan gamayya, ba firgita ku suka yi ba kuwa?
A'a, ai abin da zai baka mamaki, ita jam'iyyar adawa in za a yi ta, ka taba jin shi wanda yanzu kaga shi Bulama yana London, ya fi shekara nawa bai ma san me yake faruwa a Najeriya ba, sai dai a bashi labari. Kuma shi Laraba suna cewa alkhawar in ma an yakuna sadiqan aw kaziban, labarin da za a bashi ba lalle ba ne ya zama mai gaskiya ko ƙarya. Shi duk abin da aka bashi labari shi zai zo ya sanar. Ya ɗau wata jarida ta ƙarya, tunda ba aikin jarida ya koya ba, bai san jarida ba, lauya ne kawai. Suna son Salisu Zango suke sa shi a shirye-shiryensu, kankan ba da rawar kai, sai take nuna cewa irin ya girma da yawa. Su shi zai zo ya nuna wa 'yan Najeriya ga abin da za su yi, bayan ya gudu ya bar garinsa, ya gudu ya bar ƙasarsa, ya ƙi dawowa, bai san halin da ƙasar take ciki ba. Shin ka taɓa jin jam'iyyar da za ta yaƙi gwamnati kawai a ƙasar waje za a dinga sanar da ita? Ka taɓa jin jam'iyyar da in ka zo mazaɓa babu ita, in ka zo local government babu ita, in ka zo state babu ita? To ta yaya a wannan shekarun da muke da shi jam'iyyar za ta iya zuwa ta zo ta yaƙi gwamnati har ta kafa gwamnati? Kuma ta yaya jam'iyya a ce iya kawai jihar Kano ce, ba wata jiha da zaka ji an ce ga inda jam'iyyar take? Babu ita a Lagos, babu ita a Anambra, babu ita a Port Harcourt, babu ita a duk jihohin Yarbawa ko na Inyamurai. Iya Kano ake maganar jam'iyyar. To wannan wace irin jam'iyya ce? Mu zargi wasu suna ta yi, amma ni ban kawo ba. Kawai muna zargin cewa ana amfani da su ne yadda za su zo su raba mana ƙuri'un arewa, su zuga matasa, matasa da ya ka ji zile matasa, a zuga su a nuna ana dan su ake kishi ake da su, ana sukar gwamnati. Ka zo ka soki gwamnati, ka zo yanzu kuma ka zo kana sukar wanda za su iya kada gwamnatin, wanda jawabin da yayi, wanda suke ɗaukan nauyin sa shi Tinubu ne, yan jam'iyyar adawa ne suke sa su. Kaga wannan abin shi ya nuna cewa gwamnati ta ji daɗi, ko ita suke wa aiki ba ita suke wa aiki ba, duk abin da za a yi ba za su fita daga zargi ba, domin aikin direct ba wanda zai taimaka sai Tinubu. Domin yanzu Tinubu ba shi da wata masifa, ba shi da wata damuwa illa ya za a yi a hana su mai girma Atiku Abubakar da Malam Nasiru El Rufa'i da su Peter Obi da su Abubakar Malami, ya za a yi a hana su wannan tsarin ya wuce. Domin Tinubu ya ɗauko wani strategy, jam'iyyun adawar ya sa sa aljihu. PDP abin da yake so shi ake masa. To su mai girma Atiku Abubakar suka ce ba su yadda ba, suka daki tebur, suka fito da tsarin da aka zo aka yi haɗaka, kuma duk duniya ta yadda. In ka ce waye sun sa, duk Najeriya Atiku Abubakar ne ya fito ya gaya wa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta, ya gaya wa ta Obasanjo, ya gaya wa ta Jonathan, ya gaya wa ta Tinubu, duk wata ya gaya wa ta Buhari, duk wata takarda da ya taɓa sa wa hannu yana mataimakin shugaban ƙasa, in sun rufa masa Allah ya tona nasu. Har yau ba a iya fito da wata takarda guda ɗaya kankanta ga inda aka samu Atiku da wani laifi ba. Kuma su suke jagorantar wannan adawa, ku kuma kun zo kuna suka su. Shin Zule ne wace manufa suke so su isar? Ya ku da ko jam'iyya ba ku da ita wacce za ku iya zuwa ja local government state biyu ba ku da shi wanda za ku iya cewa kun fito jam'iyya ce. Shin wannan jam'iyyar, zargin da ake yi, kuɗaɗen da ake gani shauran mambobinta suna kashewa, shin anya ba gwamnati ce take sponsorin ɗinsu ba? Anya kafa zargin da ake musu ya tabbata cewa aiki za su yi wa Tinubu, domin sun fito suna yaƙarsa kamar da gaske, mutane su yadda cewa maƙiyan Tinubu ne, yanzu kuma sun zo suna aikin da zai cece shi. Wannan shine saƙon da nake so na idar.
To me zai hana ku ku yi ƙoƙarin, tunda batu kuke na strategy, siyasar nan yar dabara ce da rarrashi, ku rarraso su mana su zo ku haɗa hanya ku tafi tare, Allah shi ku haɗiye su.
Wallahi Ciroma, a cikin su ba zan kama suna ba, akwai wanda yake rara gefe yake maganar cewa su buƙatar su suna da jam'iyya, a kirawo su a zo a zauna da su a gaya musu me za a yi musu. Wasu daga ciki masu hankalin su kenan, wasu kuma muna zargin gwamnati suke wa aiki, saboda zaka ga me yasa duk da ai kamata ya zile ni maƙiyin maƙiyinka Ya zama abokinka.
ya zama abokinka.
Mu kuma muna ƙin Tinubu, su kuma sun zo suna sukan mu. Kaga wannan wata ɗabi'a ce da suka ɗauko wacce za su zo su zuga matasa yadda za a rage ƙuri'un arewa. Haka ta faru lokacin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko takara, muka gaya wa mutane kar a zaɓe shi, ƙuri'arsa za ta rage ƙuri'ar arewa ne saboda Tinubu ya samu dama. Ya gari yawa ya wannan abin shi ya faru. A ce mu mun zauna kawai ba mu da hankali, kawai wasu ne daga London ba wanda suke Suka, ba wanda suke cin mutunci sai 'yan arewa. Shin 'yan kudu duka ba wanda za su iya ɗaukowa manya-manyan kuɗin da suke da laifi da za su fito su soke su sai manyan mu na arewa? To in aka tafi a haka, suwaye manya, suwaye dattawan? Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Sharbana Daɗi. Sharfaddin Kantin Kwari, mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban tarayyar Najeriya, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Mai sauraro, Zule Dainin ƙara yayi nan, sai an ƙara jina.